Saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani harin roka da aka kai yankin da Isra'ila ta mamaye ya kashe mutane da dama, ciki har da yara da ke wasan ƙwallon ƙafa. 'Yan tawayen Abzinawa a arewacin Mali sun ce sun kashe sojojin ƙasar da kuma sojojin haya na Rasha da dama. Gwamnatin Najeriya ta bayar da umarnin tsaurara matakan tsaro a iyakokinta sakamakon zanga-zangar da ake shirin yi, yayin da kuma ake ci gaba da lallashi da gargaɗi game da abin da zanga-zangar za ta iya haifarwa.
Wannan zanga-zanga da ake tunanin za a yi akwai damuwa, domin akwai wanda har sun fara fita suna ce a yi zanga-zanga don su kwashi ganima. To kada mu ba su guri. Shi yasa muna roƙon mutane kada mu ba wa miyagu dama rusar da kasan.
To yau ce kuma ranar yaƙi da cutar ciwon hanta ta duniya, ko ya girman cutar a Najeriya?
A nan da ƙasashen masu tasowa, musamman a Najeriya, gaskiya ciwon ya karuwa. Bincike da aka sun nuna cewa kusan kashi 8% zuwa 12% na 'yan Najeriya suna da wannan ciwo.
Muna kuma ɗauke da tattaunawa game da ilimi mai zurfi a Najeriya a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dakatar da ziyarar da yake yi a Amurka sakamakon wani ƙazamin harin roka da aka kai kan tsibirin Golan da Isra'ila ta mamaye. An kashe mutum 12 da aka bayyana 'yan shekara tsakanin 10 zuwa 20 a yankin Majdal Shams lokacin da aka kai harin a wani filin ƙwallon ƙafa. Mr. Netanyahu ya zargi ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, amma Hezbollah ta musanta cewa tana da hannu a harin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran kai zuciya nesa tare da gargaɗin cewa musayar wuta na iya jefa baki wato baki ɗan yankin cikin wani mummunan bala'i. Donald Trump ya shaida taron kuɗin intanet na Bitcoin cewa zai ƙarfafa kirifto idan har ya lashe zaɓen shugaban Amurka a watan Nuwamba. Mr. Trump ya taɓa yin watsi da kuɗin na intanet da ya kira a matsayin zamba, amma yanzu ya nemi goyon bayan manyan 'yan kirifto. A wani gangamin yaƙin neman zaɓensa a Minnesota, Trump ya caccaki Kamala Harris inda ya ce ba alheri ba ce ga Amurka.
A failed vice president and a failed administration with millions of people crossing, and she was the border czar.
Trump ya ce mataimakiyar shugaban ƙasa ce da ta gaza, gwamnatinsu ta gaza. Amma nata gangami a Massachusetts, Kamala Harris ta ce sukarta da Trump ke yi wani abin mamaki ne. Ƙuri'un ra'ayoyin jama'a sun nuna farin jinin Trump ya ragu tun lokacin da Kamala Harris ta zama wadda ake ganin za ta yi wa Democrat takara. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya kare matakinsa na hana tsoffin shugabannin ƙasashen Latin Amurka shiga sassa domin sa ido a zaɓen ƙasar na yau Lahadi. Ya ce 'yan siyasa ne masu tsatsauran ra'ayi waɗanda ba za a amince da su ba a Venezuela.
Among those on board were the ex-presidents of Mexico and Panama, Vicente Fox and Mireya.
Wakilin BBC ya ce daga cikin waɗanda Mr. Maduro ya hana shiga ƙasar sun hada da tsoffin shugabannin ƙasashen Mexico da Panama, waɗanda ya ce suna goyon bayan mai hamayya da shi Edmundo Gonzalez. Shugaba Maduro ne dai wato yana neman tazarci ne a wa'adin shugabanci na uku a jere, da fargabar ba za a yi adalci a zaɓen ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan tayan Abzinawa a arewacin Mali sun ce sun yi wa dakarun gwamnatin ƙasar da sojojin haya na Rasha lahani. Sun ce sun kashe sojojin da dama da kama wasu a kwana biyu da suka yi na artabu a kusa da kan iyaka da Algeria. Sai dai rundunar sojin Mali ta ce sojojin ta biyu ne kawai aka kashe a faɗan, inda ita ma ta yi ƙirarin kashe 'yan tawayen da dama. 'Yan tawayen dai na faɗa ne domin tabbatar da 'yancin arewacin Mali. Sojojin Burkina da suka ƙwace mulki shekaru 3 da suka gabata sun ƙarfafa dangantaka da Rasha tare da alwashin murƙushe 'yan tawayen da masu da'awar jihadi a arewacin ƙasar. Rahotanni daga Japan sun ce kamfanin kera motoci na Mitsubishi zai kulla kawance da manyan takwarorinsa biyu, Honda da Nissan, da yake hamayyar kasuwanci da su. Yawan motocin da kamfanonin za su samar za su zarta miliyan 8, wato na biyu a Japan bayan kamfanin Toyota. Kamfanonin wato kamfanin kera motoci a Japan dai wato kamfanonin kera motoci a Japan na ƙoƙarin hamayya ne wajen samar da motoci masu amfani da lantarki. Kamfanonin ƙasar China sun bar su a baya da kuma kamfanin Amurka na Tesla. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To Madalla, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soke ziyarar da yake yi a Amurka bayan mummunan harin rokar da aka kai yankin Golan da Isra'ila ta mamaye. Mutum 12 aka kashe a harin, kuma dukkaninsu matasa ne 'yan shekara 10 zuwa 20, waɗanda harin ya ritsa da su lokacin da suke buga ƙwallo a Majdal Shams. Mr. Netanyahu ya gargaɗin cewa ƙungiyar Hezbollah za ta ɗanɗana kuɗarta domin a cewarsa ita ta kai harin. Sai dai Hezbollah ta musanta wannan zargi. Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Harin rokar ya ƙara tsoron da ake da shi cewa cacar bakin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah za ta iya rikidewa zuwa yaƙin gaske. Harin da ya yi mummunar ɓanna, kuma Isra'ila ta hakikance cewa Hezbollah ce ta kai shi, duk da cewa ƙungiyar ta ce ba ta da masaniya a kai. Sai dai Hezbollah ta amsa cewa ita ce ta kai hare-haren da aka kai Isra'ilan kafin wanda aka kai a ƙauyen Majdal Shams. Wannan ne hari mafi muni da aka kai yankin da ke kan iyakar arewacin Isra'ila tun bayan fara yaƙin Gaza. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Daniel Hagari ya ce babu makawa Hezbollah ce ta kai harin, kuma dakarun Isra'ila sun fara shirin mayar mata da martani.
בשעה האחרונה חיזבאללה משקר.
Ya ce a cikin 'yan sa'o'in da suka wuce, Hezbollah tana ƙarairayi game da wanda ke da alhakin abin da ya faru.
ומכחיש את אחריותו לאירוע. המודיעין שלנו ברור. חיזבאללה נושא באחריות להרג ילדים חפים מפשע, ילדים בני 10.
Bayanan sirrinmu sun fayyace komai. Hezbollah ce ta kashe ƙananan yara da matasa da ba su ji ba ba su gani ba. Hakanan kuma wannan ya tona asirin mummunar manufa irin ta wannan ƙungiya, wadda ƙungiya ce ta 'yan ta'adda.
פעם נוספת נחשפה האכזריות של חיזבאללה כארגון טרור.
Wannan babban al'amari ne, kuma za mu mayar da martani kamar yadda ya kamata.
זה אירוע חמור מאוד, ואנחנו נפעל בהתאם.
Majalisar Tsaron Isra'ila za ta yi duk abin da ya dace domin kare 'yan ƙasar nan.
צה"ל יעשה הכל בכדי להגן על אזרחי מדינת ישראל.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ganin Hezbollah ta ɗanɗana kudarta akan wannan hari. Zai dai gana da Majalisar Tsaro a yau Lahadi bayan katse ziyarar da ya kai birnin Washington na Amurka. Can ma a Gaza, ma'aikatar lafiya ta ce Falasɗinawa akalla 30 aka kashe, wasu fiye da 100 kuma suka samu raunuka bayan harin da Isra'ila ta kai a wata makaranta da mutane suka fake.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To yau 28 ga watan Yuli rana ce da aka ware a kowace shekara don faɗakar da jama'a game da cutar ciwon hanta da kuma illarta ga lafiyar jama'ar ƙasashen duniya. Babbar manufar ita ce a taimaka mutanen da suka kamu da wannan lalura, a kuma ƙarfafa batun kariya daga kamuwa da cutar da yin gwajinta da magance ta. Ciwon hanta dai cuta ce da ke kisan mutane da dama a sassan duniya. To albarkacin wannan rana Aisha Sharif Baffa ta nemi ƙarin bayani game da ciwon na hanta daga Dr. Garba Musa Fika, babban likita asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe da ke garin Damaturu.
To gaskiya abun takaici ne, wannan ciwo ne wanda yake an daɗe da fara gane shi, amma har yanzu a nan da ƙasashen masu tasowa musamman a Najeriya gaskiya ciwon ya ƙaruwa. Bincike da aka 'yan shekarun baya da suka shige sun nuna cewa kusan kashi 8% zuwa 12% na 'yan Najeriya suna da wannan ciwon. Kuma yawancin hanyoyin da ake kamawa, na farko dai idan mace mai juna tana da wannan ƙwayan cuta a cikin jikinta, idan ta haifi ɗa, ɗan zai iya samu. Na biyu, ana iya kamuwa ta hanyar jima'i. Na uku, ana kamuwa da shi ta hanyar irin wanda suke ma kansu allura, irin kamar 'yan ƙwaya masu amfani da magunguna na maye da sauransu. Misali, za a iya jan allura sai wannan ya sa ya huda kanshi ya ba kanshi rabi, sai ya miƙa wannan allura ya ba wani shi ma. Ciwon yana ƙaruwa gaskiya, don alƙaluman da muke samu musamman idan aka je manyan asibitoci inda ake gwajin jini, don da ba ko ina ake, amma yanzu kusan ko ina ana iya gwada jini. So a wajen alƙaluman da aka gani wajen inda ake gwada jini, sai an tabbatar an duba mutum yana da shi ko ba da shi. To gaskiya alƙaluman sun nuna cewa yawan mutanen da suke kamuwa da wannan ciwon din gaskiya suna ƙaruwa a cikin garuruwan.
To me yasa ciwon hantar yake karuwa a duniya?
Eh to ina ga na farko tukuna dai akwai matsalar rigakafin mu. Ban tabbatar da cewa rigakafin mu kowa yana samu ba. Ita Majalisar Lafiya ta Duniya ta ba da shawarar cewa duk wani ɗa da aka haifa, na farko tukuna idan uwar tana da ciki akwai gwaje-gwaje da za a mata. Idan Allah sa ita tana da shi, akwai magunguna da ake bayarwa. Kuma akwai matakai da ake ɗauka na shi kare yaron. Misali, idan aka haifi yaron a cikin awa 24 in aka haife shi ana iya mashi allura saboda a samu a kare shi. To ban tabbatar da cewa kusan kowane yaro a Najeriya ana mashi allura, musamman a irin ƙauyukanmu. Ana haihuwa da yawa, amma kuma na ɗaya ba kowa ke haihuwa asibiti ba. A cikin wanda suke haihuwa asibitin ba kowa ke samun allura ba. Na biyu kuma waɗanda suke da wannan ƙwayar cuta a jikinsu Ba kowa ne yake damu ya je asibiti a gwada a kan lokaci ba a gane ciwon dan na ɗauki magunguna. Akwai allura da ake, akwai magunguna da ake bayarwa in an gane ciwon akan lokaci kuma mutane suna warkewa.
Ta yaya zan san bani da wannan ciwo?
To gaskiya ba komai ido yake gani ba, in an ga mutum haka ba za a tabbatar yana shi ba. Hanya mafi inganci shine a je a gwada jinin mutum a tabbatar yana da shi. In ana da shi, akwai gwaje-gwajen da ake a gane tsananin ciwon, a gane kuma menene lafiyar hanta, sai a ba da magunguna. Kamar yadda na faɗa, yanzu akwai magunguna masu ƙarfi wanda ake amfani da su ana abun nan, kamar shi hepatitis B ɗin, wanda ba shi da shi ana iya mashi allura. Abun takaici, har yanzu shi hepatitis C ɗin babu allurar shi.
Wace irin illa ciwon hanta ke haddasawa?
Mutum zai iya samun ko ɗan zazzaɓi ko ɗan ciwon gaɓoɓi, ɗan kasala, tashin zuciya da ɗan harawa. To bayan 'yan makonni 2 zuwa 3 kuma zai iya samun shawara, wato idon shi ya canza launi, ya yi kamar rawaya ko kore-kore. To daga baya lokacin da ciwon zai dawo, zai sa hantar ta kumbura, ciki shi ma ya kumbura, ya ɗuri ruwa, ƙafafu su kumbura, ido ya canza launi, sai kuma hantar bayan ta kumbura kuma sai ta tsotse. To sai kuma tsiro na ciwon kansa sai ya fito a cikin hanta ɗin.
Kamar tana da sauƙin samunta a asibitoci idan mutum ya je don a mishi wannan allurar rigakafin?
Ana samu, duk manyan asibitoci akwai wannan allura din, su specialist hospital da sauransu da kuma general hospital duk ana samu. Har ma wasu ƙananan asibitoci kamar irin wanda ake cewa primary health care center ana samun allura. So abin da mutane ya kamata su yi, su tambayi asibiti mafi kusa da su.
Dr. Garba Musa Fika kenan, babban likita asibitin koyarwa a jami'ar jihar Yobe da ke garin Damaturu. To gwamnatin Najeriya ta bayar da umarnin tsaurara matakan tsaro a iyakokinta sakamakon zanga-zangar da ake shirin yi a farkon watan Agusta faɗin ƙasar kan matsin rayuwa. Shugaban hukumar shige da fice wato ta Najeriya ne ta bayar da umarnin cikin wata sanarwa. Wannan kuma na zuwa a yayin da ƙungiyoyin addinai da na siyasa ke ci gaba da kiraye-kiraye da lallashi da kuma gargaɗi game da haɗarin da ke tattare da zanga-zangar, inda ake fargaba cewa da wuya a kwashe tuwon zanga-zangar da mara, saboda hasashen wasu ɓata gari na iya haifar da ruɗanin da ake wato tsoron ba a san inda zai kai ƙasar ba. Gade Abdulsalam Ibrahim Ahmed da rahoton.
Tsokaci na baya-bayan nan da ya fito ne daga ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN, a cikin wata sanarwa da ta raba wa manema labarai. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Rabaran Joseph John Hayab, tsohon shugaban reshen ƙungiyar na jihar Kaduna.
Da farko mun yarda akwai yunwa, akwai wahala, akwai rashi a Najeriya, wanda kamata gwamnati ta yi wani abu domin a gyara. Yan Najeriya suna da haƙƙi su bayyana damuwansu in akwai damuwa. A yi akwai damuwa domin yan wanda ba su san me ya kamata ba suna iya doke wannan zanga-zanga su cuci jama'a, su cuci al'umma. Amma akwai wanda har sun fara fita suna ce da cewa a yi zanga-zanga don su kwashi ganima. To kada mu ba su guri. Shi yasa muna roƙon mutane musamman a irin lokacin da muke ciki, kada mu ba wa miyagu dama rusar da kasan. Za mu ci gaba da ga gwamnati gaskiya, za mu ci gaba da kira gwamnati ta gyara.
To amma Reverend, idan ba a yi zanga-zanga ba, ta ya jama'a za su nuna damuwarsu muraran yadda za a fahimci cewa lalle akwai matsala a ƙasar nan?
A kuma cewa za a yi zanga-zanga ma yanzu gwamnati ta gane da cewa jama'a sun gaji. In gwamnatin nan mai ji ne za ta yi wani abu nan ba da jimawa ba. Kuma na yi imani gwamnati ya kamata ta ji ta yi abin da ya kamata.
Shi ma Dr. Aliyu Usman Tilde, wani mai sharhi kan al'amura wanda ya gwagwarmaya irin ta ɗalibai a shekarun baya, yana ganin zanga-zanga mai shigen rigar da ba wuya tana da matuƙar haɗari.
Zanga-zanga wanda shi ba yi da shugabanni, ba mai fitowa ya ce ni ne na kira wannan abun, kuma duk abin da ya faru ni ne, ƙungiyarmu ce da sauransu. Jama'a kawai su fantsama kan hanya, babu wani shugabanci wanda zai yi controlling ɗinsu, wanda idan abu ya tashi ɓaci zai iya tsawatawa ko zai iya dakatarwa. To irin wannan akasari fitina ce yake karewa da shi, kuma ba a samun komi mai amfani a cikinsa. Haka nan mu dai muka gani dai a Najeriya a cikin shekara 60 da suka wuce.
To me ya kamata a yi?
Zalunci da sata a cikin gwamnati. Wa'annan abubuwa ya kamata a daina su. 'Yan ƙasa sun koka, an koka, an koka, amma an yi biris da wannan abu. Sannan duk wani abu wanda zai jawo jama'a tsanani irin haraji, kuma a tsaya tsayin daka, dolan nan ta sauka, man fetur ya sauka, jama'a su samu sauƙi. Wannan abin da aka zaɓi gwamnati kenan ta yi, dole gwamnati ta tashi ta yi shi. Wannan abin ya zama dole, kuma dole a ci gaba da haka, amma kada mu ɓallo fitinar da ba za mu iya gyarawa ba.
Sai dai jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kiraye ga 'yan ƙasar da ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da su yi amfani da ƙuri'unsu wajen sauya shugabanni maimakon fitowa zanga-zanga. Jagoran tafiyar ta Kwankwasiya ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya jaddada cewa har yanzu lokaci bai ƙure ba game da yadda za a farfado da Najeriya da samarwa al'umma abubuwan ci gaba da na walwala, kuma hakan zai yiwu ne kaɗai ta hanyar samar da shugabanci na gari a ƙur'ance da bin doka da kyakkyawan tsari da yin abubuwa yadda suka dace. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura kwata, haka ma a jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To ta farkon shirin kun ji wani harin roka da aka kai yankin Isra'ila da ta mamaye ya kashe mutane da dama, ciki har da yara da ke wasan ƙwallon ƙafa. To madalla, a yau a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu mun samu bakuncin Farfesa Aliyu Yahaya, daraktan kwalejin karatu daga nesa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Jami'o'i a faɗin duniya dai, ciki har da na Najeriya kamar Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, na ci gaba da bullo da sabbin hanyoyin bunƙasa damar samar da ilimi mai zurfi ga ɗimbin mutanen da ke buƙatar yin hakan. Mutane masu yawa ne ke muradin zurfafa iliminsu sun samu karatu, wato su samu karatu digiri, amma yawan harkoki da hidimomin aiki ko sana'a baya ba su wannan damar. Sai dai ga masu wannan buri yanzu a iya cewa nesa ta zo kusa. Ga tattaunawa da Muktar Adam Bawa ya yi da Farfesa Aliyu Yahaya.
Wato magabatanmu sun zauna sai suka yi la'akari da wani abu. Jami'armu ta je ka dawo ba ta da guraben da za ta ɗauki ɗalibai da suke so su zo su samu ilimi a wurin. Misali, in ka ɗauki yara da suke neman shigowa Jami'ar Ahmadu Bello, cikin kashi 100 nasu da wuya muke iya ɗaukan kashi 24. Kaga an bar wurin 76 kenan. To kuma wayannan yara ne fa wanda ba wai ba su ci jarabawansu ba. Sun ci jarabawa amma ba gurabe ne da za a iya ɗauke su. To a kwana a tashi sai magabatanmu suka yi tunani suka ga cewar a'a, to ai ya dace a ƙara samun dama da za a ba yara su yi karatu.
Na'am.
Saboda waɗannan yaran su ma a ba su dama su samu guraben karatu. Sannan wannan yanayin karatu ba sai ka je Zaria ba, duk inda kake a Najeriya ko a duniya ma gaba ɗaya, tunda karatu daga nesa ne, za ka iya zama ɗalibi na wannan makarantar.
Na'am. Na'am.
Abin da kawai kake buƙata shine ko waya ko na'ura mai ƙwaƙwalwa ko tablet da dai za ka iya connecting da mu.
Kwamfuta haka. Na'am.
Yanzu dai muna da kwasa-kwasai 21.
To.
Na digiri na farko da digiri na biyu muna da wannan. To sai kuma magabatanmu suka lura da wani abu cewar yanzu in ka ɗauke mu misali mutanenmu na nan arewa, to muna da buƙatan a ƙara sama mana dama, a ƙara buɗa mana dama na samun daman karatu, saboda guraben dai sun cika, kuma ba wai Ahmadu Bello kaɗai ba ne take da wannan ƙarancin gurbi, sauran jami'o'i ma haka ne. Sannan a jawo hankalin mutanenmu su ma su lura cewar akwai fa wata dama, ba sai ka je makarantar je ka ga dawo.
Wato ba sai ka je aji ka zauna ba.
Ba sai ka je aji ka zauna ba.
Kana yin aikinka a gida, 'yar wayarka ta hannu, kana iya kuma karatu.
Wayarka kana iya karatunka.
Na'am.
Kuma ko misali mata a gida da su ma ba sa so su fito waje, su ma duk za su iya yi. Wato wannan yanayi karatu ne wanda ajin ne ake kai maka ƙofar gidanka.
To. Na'am.
So an kai maka ajin ka ƙofar gidanka, yanzu karatu ya rage naka, sai ka buɗe ƙofa ka shiga kai karatunka.
Na'am.
Yawwa. To sai da suka yi wannan tunanin sai suka ce to ya dace kuma mu sauƙaƙa wa mutane yadda za su samu guraben nan da yadda za su biya kuɗin makaranta da dai sauransu, duk abubuwan da ya kamata a yi kafin a fara karatu.
Na'am. A wannan dama ta karatu daga nesa ɗin kamar ta kowa da kowa ce ko kuwa akwai wasu rukunin mutane haka waɗanda kuke ganin su ne suka fi dacewa?
To wannan karatu daga nesa zan ce na kowa da kowa ne. Tsoho da yaro, babba da ƙarami, wanda dai ya kai shekaran shiga makaranta, har da matan aure.
Su ma suna iya amfani da wannan dama.
Su ma dama ta zo, kina gida kina girkinki, za ki iya shiga aji ki yi karatu, ki fita ki je ki ci gaba da girki.
Na'am.
Ko me kake yi, in kai ɗan kasuwa ne, kana kasuwa kana sai da hatsinka misali ko wani kayan yau da kullum, duk wannan ba zai hana ka kai ma ka zama ɗalibi ba a wannan yanayin karatun.
Na'am. Na'am.
Eh, za ka iya karatunka kana kuma sana'arka. In dai har kana da waya a hannunka, kowane irin aiki kake.
To.
Yanzu maganan da muke yi muna da ɗalibai sojoji ne, 'yan sanda ne, duk dai wani yanayin mai aiki, da mai aikin gwamnati da mai ɗamara da ma mara ɗamara, eh, duk ɗalibai ne.
Na'am. Ɗamara haka, na'am. Na'am.
Sannan kuma wani abu da ke game da wannan, misali in ka ce kana son ma ka fara karatu sai aiki kuma ya ɗauke ka ya kai ka wani wuri.
To.
Eh, ba zai katse maka karatunka ba.
Na'am.
Eh, kaga kaman na je ka dawo da muka saba, in aka yi maka transfer, kaga zai ɗan datse maka karatun.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
To wannan za ka ci gaba duk inda kake.
Tabbas, na'am. Na'am.
Eh, duk inda kake.
To batun ka fara bayani game da batun samun gurbi ɗin.
Eh, wato abin da ake buƙata shine abin da ake buƙata a shi can na je ka dawon.
Mm.
Misali in kana so ka yi digiri na farko, eh, sai kana da credit guda 5 yadda can ɗin ma haka ake buƙata.
Na'am.
Ya danganta da course ɗin.
Haka.
Eh, wani za a ce sai kana da wannan da wannan da wannan, wani sai amma dai Ingilishi da lissafi.
Haka, musamman Ingilishi da lissafi. Eh.
Eh, to duk waɗannan conditions ɗin, in kuma kana so ka shigo ta ba ta aji ɗaya ba ne, ta aji biyu ne, eh, shi ma direct entry.
Na'am. Waɗanda ake cewa direct entry. Na'am.
Eh, to kaga kaman wurinmu nan akwai jarabawa ta IJMB da ake yi misali, akwai diploma, akwai su NCE da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
So duk za ka iya shiga.
Su ma in ka zo da irin wannan shaidar karatu mai yiwuwa diploma ko IJMB, akwai irin wannan damar za ka iya samun aji biyu kai tsaye.
Mm. Eh, kai tsaye ba sai ka fara daga aji ɗaya ba. Sannan kuma ka san su waɗannan safi ba sa tsufa. Da ana tunanin cewar an suka kai shekara kaza ba za a iya amfani da su ba, to ba haka ba ne.
Na'am. Haka. Na'am.
Eh, ba sa in kana da misali a ce tsohuwar NCE ɗinka da ka jima ba ka samu daman kai karatu a lokacin da ya kamata ka yi ba, yanzu za ka iya ɗaukowa ka karkaɗa kwali duk ƙuranta ta fita ka
Kana iya karkaɗa kwali yanzu. Haka, eh. Ka taho wajen su Farfesa Aliyu za su baka damar karatu in dai ka cancanta.
ka zo, za a baka, eh, sosai.
Na'am.
Sannan kuma wani abu kuma da ya kamata mu sani, kaga in ka ɗauki yadda ake ɗaukan karatu a makarantar je ka dawo, za ka ga sau ɗaya ake admission a shekara.
Na'am. Mm, ƙwarai kuwa sau ɗaya ake ɗiban ɗalibai.
Eh, so ɗiba ɗalibai yauwa.
Mm.
To mu ko nan muna da dama mu ɗibi ɗalibai sau biyu a shekara.
To.
Eh, in misali baka samu an ɗibe ka a misali watan January ba, eh, za ka iya zuwa watan maybe watan shida.
Na'am. Na'am.
Eh, sai ka zo ka yi. Sannan kuma in ka fara karatu kana da dama ka ce a'a kai ni ba zan ma iya ɗaukan waɗannan kwasa-kwasan da dama ba. In misali ana so ka ɗauki guda 10 ne misali, za ka ce a'a ni zan ɗauki uku ya yi min in bi a hankali.
Na'am. Na'am.
Duk akwai wannan daman ka ɗauki.
To, kamar to rarrabawa mutum ake yi haka?
Kai za ka zaɓa da kanka ga wanda nike so in yi yanzu, ga wanda nike so in yi nan gaba.
To. Na'am, na'am, na'am.
Eh, haka. Sannan kuma maganan biyan kuɗin makaranta wanda ka san babban magana ne.
Lallai musamman ma yanzu da abubuwa suka ɗan ƙara tsada.
Da abubuwa suka ƙara tsada da sauransu.
Haka.
To kaga ba wai za a ce dole sai ka biya gaba ɗaya kuɗin ba a lokaci ɗaya.
To.
Eh, za ka biya kuɗin makaranta daidai da courses ɗin da ka ɗauka.
Wato gwargwadon yawan kwasa-kwasan da kake yi.
Gwargwadon yawan kwasa-kwasai, eh.
To.
Misali in za ka biya misali a ce 5,000 ne ko 10 a course ɗaya, kaga in kana da 20,000 ma za ka iya farawa da shi in kana so.
Na'am. Na'am. To, na'am, sai kai kwas huɗu kenan.
Eh, sai kai course ɗinka ko biyu ya danganta yadda da wannan buƙatar ka, eh.
Na'am. Na'am. Buƙatar ka ko ina.
To sannan kuma shi wannan yadda na ce ɗazun, Za ka iya fara karatunka yanzu, in akwai wani buƙata ko wani lalura da ya shigo, za ka iya aje karatun ka je ka gama laluranka, in ma ya kai wata ɗaya, biyu, uku, duk ba damuwa.
Na'am. Na'am.
Eh, ka dawo.
Na'am.
Amma in ka ga duk da laluran ma za ka iya ci gaba da karatunka, in dai akwai waya a hannunka za ka iya ci gaba.
Na'am. Na'am.
Eh, sannan kuma wata dama da muke da shi kuma a wannan makarantar tamu ta Ahmadu Bello University Zaria, karatu ta yanar gizo, shine in fa ka tashi lokacin jarabawa ba sai ka zo Zaria ba.
Na'am. Na'am. To, ba buƙatar sai mutum ya zo domin rubuta jarabawa a haɗu wuri ɗaya.
Eh, Eh, ba sai an haɗu wuri ɗaya ba.
Na'am.
Kafin mu fara jarabawa sai mu tura mu tambayi mutane, shin a cikin Najeriya misali ina kake so ka rubuta jarabawanka?
To.
Eh, don muna da wurare liaison offices guda bakwai.
To.
Sannan kowane liaison office ɗin nan akwai wuraren jarabawa da aka hahaɗa su da shi. A nan Abuja misali muna da wurin jarabawa guda takwas.
Na'am.
Kuma za mu ƙara wasu. So wannan ɗinmu shine cewar in muka ci gaba da girma, kowane state ma sai mun sa.
Na'am. Ok, na'am. Duk jihohi za ku buɗe irin wannan ofishin.
Duk jihohi sai mun sa Eh, a kwana a tashi, a kwana a tashi ba mamaki ma har kowane local government.
Na'am.
Eh, a kwana, amma yanzu muna da liaison offices guda bakwai. Akwai ɗaya a Lagos, akwai ɗaya a Abuja nan, akwai ɗaya a Fatakwal, akwai ɗaya a Maiduguri, akwai ɗaya a Gombe da dai sauransu, su bakwai.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma yadda na ce, duk kowane liaison office akwai ɗakunan
Ɗakunan jarabawa ko kuma cibiyoyin jarabawa.
cibiyoyin jarabawa.
Na'am.
To kaga in kana misali ka ce kana Niger State misali, jihar Niger, sai ka zaɓi ina ne ya fi ma kusa.
Na'am. Na'am. Wannan gaskiya ne.
Eh, Kaduna ne ya fi ma kusa ko Abuja ne ya fi ma kusa.
Na'am. Na'am.
Ya sannan registration ɗin ma da za ka yi da duba certificate ɗinka da kayan da za ka shigo da shi, ba fa sai ka zo Zaria ba.
Na'am.
Duk inda kake kawai gaya mana inda kake, za mu biyo ka.
Na'am.
In kuma wannan liaison office ɗin ya fi kusa da inda kake, sai kawai ka shiga ka yi. Lokacin da dai za ka yi rajista ne, za mu buƙaci mu zo mu ga, tunda misali in ka ce ina da takardar jarabawa ta wannan
Na'am. Na'am. Ta WAEC ko haka, ko diploma.
ta WAEC, Kaga ai ba magana fatan baki ba ne.
Na'am.
Sai ka
Sai ka ba da shaida.
To sai ka nemi inda ya fi kusa da kai cikin waɗannan liaison offices ɗin.
Na'am.
Sai ka je.
Na'am.
Haka ma in ka samu admission ɗin kana son ka yi rajista, duk haka za a yi ma.
To.
To jarabawa shi ma in ya zo duk haka za a yi ma.
Wani ƙalubale da mai yiwuwa irin wannan tsari na karatu daga nesa yake fuskanta shine batun dole da amfani da kwamfuta, amfani da intanet. Ban sani ba ko kun yi la'akari da mai yiwuwa ƙarfin intanet da ake da shi a Najeriya, cewar ga abin da za ku iya ɗauka ko kuma ga cikas ɗin da za a iya samu wajen karatu, alal misali.
Za a iya samu. Muna da servers. A nan gaba ma muna so mu tafi satellite ne in Allah ya taimaka. So yanzu dai tunda muka fara ba mu samu matsala irin wannan ba.
Na'am, ba a ce an samu katsewar ayyuka.
A ce katsewa, a ce waye, gaskiya ba mu samu ba. Sannan kuma ya sha bamban da yadda wasu suke yi. Mu yanzu kayan karatun muna da shi na a takarda.
Na'am. To.
Muna da shi a e-copy.
Na'am.
Muna da shi a rakoda na magana da kuma na bidiyo.
Na'am.
So in ka zo ka yi rajista duk za a baka wannan. Ko da misali a ce Kai akwai matsalan connection a wurinka.
Na'am.
Kaga za ka iya amfani da wayannan guda huɗun.
Na'am, ka ci gaba da
Ka ci gaba da karatunka. Sannan bayan haka in ka samu kai connecting, dan akwai kalandan mu na koyarwa.
Na'am.
Malamai duk suna zuwa suna maka tishi akan wayannan abubuwan da ka karanta. Duk akwai wayannan.
Na'am.
Sannan kuma abin da ake koyarwa a can Jami'ar Ahmadu Bello shine ake koyarwa a nan.
Farfesa Aliyu Yahaya kenan, daraktan kwalejin karatu daga nesa ta Jami'ar Ahmadu Bello wato da ke Zaria. To muna sanar da kuma wato rasuwar tsohon ma'aikacin sashen Hausa na BBC kuma shugaban gidan rediyon Najeriya wato na Kaduna, Malam Lawal Yusuf Saulawa rasuwa. Wato za a yi jana'izarsa yau Lahadi da ƙarfe 1 na rana a gidansa da ke Badiko a Kaduna. Allah ya gafarta masa, wato ya fi kurakuransa ya kuma kyautata namu ƙarshen. To ma saurare, za ku iya leƙa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa. A ciki akwai labarin da muka kawo maku na cewa gwamnatin Najeriya ta wato tsaurara tsaro a kan iyakokinta sakamakon wato yunkuri na barazanar zanga-zanga da wasu matasan ƙasar ke shirin yi. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa muna sauti. Ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar da shirin ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.